Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara. Wallafar Mai Dambu, babi na biyu. Yau ya kasance Laraba, yana kwance a saman rest chair, yana sanye da bathtub domin tunda ya fito wanka yake kwance a wurin. Shigowa Abraham yayi yana shirin fita wurin party. Ya ce mishi, "Boy, yau ne fa birthday ɗin Anna." Ware idanu yayi akan Abraham kafin ya miƙa zara-zaran yatsun shi. Ya ja wata 'yar ƙaramar durowa, ya ciro wani kwali da aka rufe shi da leda mai ƙyalƙyali ya ajiye a ƙasa. "Boy, gift ɗinka kenan." Lumshe idanun shi yayi yana ƙara kwanciyar shi a wurin. "Kai, amma ta gode." Abraham ya ɗauka yana jijjigawa. Boy hannunsa ya saka a baki ya ja kamar zip. Dariya Abraham yayi ya fito ya bar shi a ɗakin hutun. Shi dai bai cika son yawo ba, karatu yake, sai kuma babban asibitin Harvard ɗin da suka ɗauke shi aiki. Shi likitan ƙwaƙwalwa ne, matuƙar bai tafi aiki ba ko makaranta to fa zaka same shi wurin ba ƙwaƙwalwar shi hutu, baya son hayaniya ko kaɗan. A hankali rayuwarsa ta kuma sauyawa daga lokacin da ya cika shekaru 30 da wani abu a duniya. A lokacin wasu abubuwan suka fara kunno mishi kai, duk da ɗauke kan da yake sai da ya kasance ya fara bijirewa manyan su, wanda suka tilasta shi dawowa a nan da shekara 2020 domin ai ya kai yadda ake buƙata. A ɓangaren Alhaji Barak Bukar yana da buri akan ɗan shi Adil, don haka ya shirya wata kyakkyawar tafiya mai ɓoyayyen manufa. Sai a ɓangaren Mrs. Paul, shi ma yana nan akan bakan shi na kaf duniya baya jin akwai wanda ya isa taɓa mishi ɗaukakar shi. Mrs. Charles da Mrs. Gayu ne dai ba a san me suka taka ba. 2019. Las Vegas yana cikin jihohin Amurka da ya shahara wurin shaiɗancin a duniya, domin babu abin da babu a cikin garin. Duk inda za a gaya maka akan garin to matuƙar baka leƙa ba gani zaka yi kamar ƙarya ce. Gari ne da ake fitar da wasu zunzurutun maƙudan kuɗaɗe, domin duk wani ɗan iska ko ɗan mafiya yana da wurin shi na musamman a wurin. Ajuwad yana daga cikin masu kasuwanci a cikin garin, kuma ɗan banzan yaro kuɗi yake samu kamar ya mutu, domin yana da club ɗin shi na kanshi. A cikin garin yana da Casino Games Club, yana da asalin inda ake sayar mishi da ƙwayoyi da makamai domin kanshi kawai don jin daɗin shi. Tunda ya san aikin shi ne likita da ƙwaƙwalwa, Ajuwad ya jingine shaye-shaye. Dama taba ce ita ma duk ranar da ya ɗauka ya sha yana cikin kewar iyayen shi ne. Neman kuɗi yake kamar bala'i, duk da Tambarin Shahara sun san cewa yana neman kuɗi amma ba su damu ba. Casino Games Club yana cikin ofis ɗin shi da yake cikin building ɗin, inda yake ganin komai kamar ana yi a gaban shi. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo club ɗin tana mai raba idanunta akan ɗan iska ko ɗan mafiya akan mutanen wurin. Nufar ba ta yi ta miƙa wa mai bar ɗin katinta. Ɗaukar waya ya kira wayar Ajuwad. "Okay," ya faɗa sannan ya ajiye wayar yana kallon ta. Har suka iso cikin ofis ɗin tsayawa ta yi tana kallon ofis ɗin. "Hi," Du'a ta faɗa cikin cool voice. Sai da ya gama abin da yake a jikin kwamfuta ɗin shi kafin ya ɗago kai yana kallon ta. "Daga ina?" Neman wuri ta yi ta zauna tana kallon shi. Edward, Imran da Sara ƙura mata sexy eyes ɗin shi yayi. Kai tsaye ya hasko daga inda ta fito. A hankali ya zare belt ɗin classic trench coat ɗin jikinta. Iya bala'in maƙura ta kai, but shi bai da ra'ayin 'yan mata ne, domin shi bai ɗauki mace da wata daraja ba, musamman yadda ya ga Abraham da Jabir suke wasan ƙwallo. Sai dai ya fito bala'in buƙatar. Abu ɗaya ya sani shine duk yarinyar da ya kula to har abada ba za ta yadda da wani ba sai shi. Shi yasa kana shiga ɗakin shi daidai gadon shi akwai wani ƙaramin shot glass, ƙwayoyi ne a ciki. Tashi ya fara haɗa kayan shi domin tunda ta shigo ya fahimci tsiya ya kawo ta. Ya sa shi fara neman roban ƙwayar shi ya watsa a baki. Duk da bai san Allah da addinin shi ba, sai dai a sati ɗaya yana zuwa masallacin Juma'a. Wannan kuma ya ga Jabir yana zuwa ne ya sa shi, amma kawai dan ya san abin da yake yi ba. Sigari kawai yake zuƙa, ita ma sau ɗaya ya ajiye a wata domin lafiyar shi. Duk bayan wata 3 yana ba da kyautar jinin shi ga mabuƙata. Shi ya sa ko zanen tattoos babu a jikin shi. Yana da wata irin nutsuwa da ta hana shi ganin kyan mace, matuƙar za ta zo da domin shi. Ba shi dai da shegen neman kuɗin shi, domin Abraham ya ce ya gaya musu gaskiya, ko yana ɗiban kuɗin ne ya shiga bayi yayi ta amfani da shi. Ɗaukar kayan ta yayi miƙa mata. Ajuwar ta kawo bakinta. "Na zo domin ka ne, kuma na ga kana shirin watsar da ni." Raɓewa ya ta gefen ta ya wuce, da sauri ya ɗauki purse ɗinta ta biyo shi zuwa waje.
Tun daga bakin club ɗin idanun shi ya sauka kan motar Abraham. Kallon agogon hannun shi ya ga ya rage, ya ga dare ya raba, kuma so yake lallai su koma New York. Matsawa ta yi jikin shi kamar za ta kwanta ta ce mishi, baka ga yadda motar yake bang bang ba, suna enjoying kansu. Wani irin kallo ya mata, da sauri ta matsa. Nufar motar shi Rolls ya shiga, so yake a cikin nan da wata 3 ya bar ƙasar ya koma ya ji wata tsiyar zai musu. Ganin an buɗe mishi, ita ma ta faɗa cikin motar da sauri. Nuwanda City 2020 babban gari ne na 'yan kasuwa, 'yan boko, uwa uba malaman addinin Musulunci da kuma addinin Kiristan. Nuwanda yana cikin manyan garuruwan da 'yan mafiya suka kasa shiga su lalata, domin yadda 'yan garin suka riƙe addini da addu'a. Gari ne da suka ci gaba da fuskar kasuwanci da ci gaba na rayuwa. Tiger Gate Town unguwar manyan mutane ne, musamman malamai na addinin Musulunci, domin gidan Chief Imam Umar Hassan Sheikh a nan yake. Duk wanda zaka gani a cikin unguwar, babba da yaro, to kamili ne, domin unguwa ce da bata maraba da mutanen banza. Umar Hassan Sheikh Resident aka rubuta a allon titin. Kana ganin yanayin unguwar zaka fahimci asalin area ɗin Imam Umar Hassan Sheikh. Titi ne da ya miƙe har zuwa wani katafaren estate mai kyau da tsari, ga babban masallacin Juma'a da makarantar Tahfiz wal Qur'an. 5:45 PM yara ne da 'yan mata suka fito daga cikin Islamiyya ɗin. Addanana, tsaki wacce aka kira da Addanana ta yi ta ci gaba da sauri domin sun kusa isa cikin unguwarsu. Domin ƙofar masallaci ana wazifa. Addanana, Adda Jaduwa cikin takaici suka juya a tare. Kwashewa da dariya cikin shaƙiyanci ta ce, Hamman Ran ya bani saƙo na baki, Adda Jaduwa. Sakariya suka ci gaba da tafiya. Har suka wuce masallacin unguwa suka shiga unguwarsu. Ita kuwa tana baya tare da 'yan ƙannenta. Asad, wai me yasa suke jin haushi na ne? Saboda kin cika surutu. Taɓe baki tayi tana faɗin, Usaimin wai haka ne? Didi Hajina, mu yi sauri kar Abi ya fito. To ta faɗa tana tura baki har suka isa gida. A falo suka samu 'yan gidan sun zuba a ƙofar shigowa idanu. Wallahi mamu ki ja mata kunne ko na mata ɗan banzan duka. Wata farar matashiyar budurwa ta faɗa tana kallon Hajina. To me na yi, kullum mutum bai da aiki sai na za a buge shi? Ni ma sai na gaya wa Abi kuma waya da Hajina. Mamu ta kira suna a shagwaɓe tana mai cire niƙab ɗin fuskarta. Ya ilahi, yarinya ce da bata wuce shekaru 17 ba zuwa 18. Kyakkyawar gaske, amma baƙa ce irin wanda duk idan ka ganta ka san baƙa ce. Duk da kasancewar 'yan gidan farare ne. Wannan yasa 'yan gidan suke ganin kamar ba 'yar uwarsu bace, domin Hajina baƙa ce na gasken gaske. Ga ta idan ta samu wuri model ce. Mamu, don Allah ki maida ta gidan iyayenta. Buge bakin ɗaya budurwar ta yi. Sai na ci mutuncin ku. A duniyar Hajina ta tsana a ce ita ba 'yar gidan bace. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ita ɗaya ce ta kasance baƙa sosai a cikin family ɗinsu. Hanjina takaici 10 da 20 wani kukan ta kuma sakewa, domin a duniya ta tsani yadda Dada take kiranta. Hajina take ce mata hanjina. Wallahi bari Abi ya shigo sai na gaya mishi abin da kuke min, daga masu ce min baƙa sai masu kira hanjina. Waye ya taɓa min uwar gidan malam? Shafa'atu, waye ya taɓa min uwar masu gida? In ji dattijuwar. Dada ita da Jaduwa da Nana suke faɗa, amma an yi 'yan banza masu ruguza kalle ku kamar na kirki. Allah na tuba, ai hanji na mijinta ya fi na kowa a cikin unguwar nan. Ki yi shiru kin ji, insha Allah an kusa aurar da 'yan banza masu hanci kamar bututu. Hanji na, ai Allah ya miki gata, ga ki kyakkyawar gaske, ga ki baka irin mijina. Waye ya ce miki ba 'yar gidan nan ba? Taso mu je, ina da ragowar fura da Hassan ya kawo min, haɗe da kazar da ubanku ya kawo ato. Na ce zan tafi Najeriya. An bar ni a wulaƙance, shi yasa ba zan ci abin da ya fito hannun Imamu ba, matuƙar ba zai kai ni mahaifata na yi zumunci ba. Kallon Dada ta kafin ta ce mata, ba wani zumunci, ina ce a garin yawon ne kika je kika ɗebo min jaraba, mu je ni na gaji. Hajina ƙaniyarki, tura baki ta yi tana buga ƙafa. Ba don komai ba yasa taka wata banzan al'ada ce da familin su na auren zumunci, ba su yarda da auren bare ba. Akwai Alhaji Hussaini Sheikh, shi ma babban malami ne a Gombe. Yaran shi da jikokin shi garin yawon zumunci shekaru 2 da suka wuce ta tafi da Hajina, a can suka haɗo da Yazid, shi kuma ya ce duniya bai gama ci ba sai Hajina, ita kuwa ta ce ba ta son shi. Abin da ya ɗaga hankalin family kenan. Ganin za a takura ta, Imam ya ce a bar ta ta mallaki hankalin kanta, domin baya aurar da yaran shi a shekaru 10. Ba iya nashi ba, na dangi ma ya ƙi yadda a aurar da su a 10. Ya ce a bar yarinya ta kai sauri Yanzu haka Nana tana da shekaru 20 cif, Jaduwa tana da 19 da watanni. Haka yasa aka haɗa auren su lokaci guda nan da wata 4 masu zuwa. Mu je kin ji hanjina, shi yasa kullum nake miki addu'an Allah ya tabbatar da auren ku da Yazidulle. Wani irin takaici ne kuma turnuƙe ta. Hajina wato ita dai Dada bata da wani buri na ta ƙuntata wa duniyarta kamar ta haɗa ta da wancan banzan. Cikin zubar hawaye na cire hannunta tana kuka. Wallahi bana son shi. Sake Dada ta yi da baki tana kallon ta kafin ta ce mata, ungo naki, banda shashanci namiji irin Yazidulle wace mace za ta ƙi shi? Yaron nan ga nutsuwa ga ilimin addini. Idan yana karatu ke kya ce malam ne daga lahira ya dawo, domin muryar shi sak da malam. Ga ki takwara Halimatu Sadiya, kin ga babu mai cewa wani abu. Dan Allah ki gaya wa Yazidulle yayi wani abu na je Gombe. Jin kiran sallah isa Dada ta yi shiru, amma ba dan ranta ya so ba. Imam Umar Hassan Sheikh su ɗin asalin ƙasar Najeriya ce. Kasuwanci da yawan adawa ya kawo Sheikh Hassan ƙasar Afirka ta Arewa. Har ya kafa zuri'ar shi, amma asalin shi Fulanin Gombe ne. Yana da matar shi Halimatu wacce aka yi musu auren zumunta, domin familin su haka suke auren zumunta. Akwai ƙannen Imam mata biyu da suke can, Sayyida Karima wacce suke kiranta Umma Babba ita ce mahaifiyar Yazidu, sai Sayyida Hashima ƴarta babban ɗan Imam Umar Hassan Sheikh zai aura, daga can za a kawo ta Nuwanda. Ganin yadda suke wata ƙasa yasa suka yanke hukuncin yin haɗin zumunta da yaran su. Tun tsohon Sheikh Hassan yana raye shi da ɗan uwan shi, kuma cikin ikon Allah zaman yana ɗaurewa domin ana zaman lafiya. Ita kanta Mamu mahaifiyar su Hajina ita ce ƙarama a ɗakin su. Baban Yazidu babban malami ne a garin Gombe. Tunda Yazid ya ga Hajina ya faɗa wani irin ƙaunarta kamar zai yi hauka. Yayan shi Nurain yana nan a Nuwanda, a nan yake aikin banki kuma yana koyarwa a Islamiyya. Shi za a haɗa shi da Jaduwa, ita ma tana da wanda take so, amma aka fi ƙarfinta domin abu ne da ya shafi iyaye da kakanni. Nana baban ɗan Sayyida Hashima Hashim yana zaune a ƙasar Yemen, a can yake aiki. Ana shirin idan za a yi bikin su zai dawo ƙarshen shekarar nan insha Allah. Imam Umar Hassan Sheikh yana da yara bakwai, maza huɗu mata uku. Abubakar Umar, Nana Fadima, Jaduwa, Hauwa'u, Hajna, Usaimin, Asad. Asad shine ƙaramin su. Duk yaran gidan Hajina ita ce baka, asalin baka, domin cewa suke mata sanjo ta aka yi a asibiti domin iyayenta farare ne sosai. Sai aka yi sa take jin ba daɗi a cikin gidan. Amma wani ikon Allah mahaifinsu da mahaifiyarsu ƙaunarta suke kamar su ba da rayuwarsu domin ta. Haka yasa ta taso a sakalce, amma tana da tsiwa domin masifaffiya ce. Ba ta da tsoro sam, duk abin da zaka ga ta ji tsoro a kai to lallai abin tsoro ne. A lokacin da mahaifin Yazid ya tuntuɓi Imam a kanta, sai da ya rasa inda zai saka ran shi, domin duk ta riga su samun miji. Ko da ya gaya mata fashewa ta da kuka ta ce mishi, Abi dan ina baƙa shi yasa zaka aurar da ni ko? Shikenan. Ta miƙe za ta fita ya ce mata, uwa ta zauna. Ai da saura yanzu kike 15 years, zan barki ke ma ki samu damar fahimtar shi. Idan kuma kina da wani abu sai ki faɗa. Abi ni fa bana son shi. Zuba mata ido yayi domin ya hango yarinta ce a lokacin. Dan Allah ya ce mata, shikenan ba zan miki dole ba, amma ba wai ya bata damar ta zaɓi wani da kanta ba ne. Ya faɗa mata ne kafin lokacin da za ta mallaki hankalin kanta su fahimci juna da Yazid. Tun daga ranar ta ce ba ta kuma zuwa Najeriya domin ba za ta sake ɗauko damuwa ba. Yanzu haka auren Abubakar da Umar da za a yi nan da wata 2 a can Gombe ne za a ɗaura, za a kawo matan nan. Ana fara magana ta ce wallahi ba ta zuwa, Allah ya kai su lafiya. Hajiya Shafa'atu mahaifiyarsu tana da haƙuri da son zaman lafiya, domin kuwa ita da kanta tana da wanda ta so a wajen familin su. Aka ba da ta ga Imam kuma ta yi haƙuri ta zauna. Ba za ka taɓa cewa ba ita ba ce, ita kanta tana ƙoƙarin tanƙware yaranta su yi biyayya domin samun dacewa duniya da lahira. Daga Nana har Jaduwa karatun nan suke, domin Imam ya ce nan ya dace da duk wata ya mace. Amma Hajina ƙoƙarin ta ya sa shi shi ma ya sa shi nema mata jami'ar da yake aikin koyarwa a nan Nuwanda. Da wannan yaran suka fahimci girman ƙaunar da yake mata. Su kansu ƴan uwan suna son ta, halinta ya ja mata domin Hajina ba ta da kintsi a gida, amma a waje wata irin bas ce da ba ta ɗaukar reni. Idan ka ganta a cikin hijab har da niƙam, amma a gida sai an saka ta kuka. Domin ko Asad da yake auta bai kai ta shagwaɓa ba. Uwa uba tana fama da wani irin cutar mura wanda idan ya tashi kamar za ta mutu. Wannan yasa 'yan gidansu suke ɗaga mata ƙafa, ba ta aikin komai sai na wanka kamar agwagwa. Da ke ta san laluranta, ko ruwan sama ba ta yarda ta shiga. Wani irin kulawa da ƙaunarta yake.
Domin ko tana aji, idan lokacin shan maganin ta yi, da kansa yake zuwa ya bata magani. Haka yasa kowa ya gane irin ƙaunar da yake mata. A yanzu haka tana.